Amana tana da nauyi, amana tana da wahala. Yau amana ita ce ta gagare mu, ta gagari babba, ta gagari yaro, ta gagari mace, ta gagari namiji, ta gagari mai ƙaramin shekaru, ta gagari dattijo, ta gagari, ta gagari, ta gagari, ta gagari. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai ga baki ɗaya, suka kasa ɗaukanta, amma ɗan adam ya ɗauki amana ya riƙe. Allah ya ce ɗan adam mai zaluntar kansa ne ga jahilci. Yau gashi amana ba ma iya riƙe ta. Ka ba mutum amanar zance, ba zai iya riƙewa ba. Kuna gama zance da shi, da ya je wajen mai shayi zai fasa abin da ka gaya masa. Ka ba shi amanar iyalinka, ba zai iya riƙewa ba, sai ya zo ya neme ta ko ya rinka mata magana ta soyayya. Ka ba shi amanar 'ya'yanka 'yan mata, ka yi tafiya, ba zai riƙe amana ba, sai ya shigar da wasanni. Ka ɗauko shi da rana, a cikin rana, ka kawo shi inuwa, ka danƙa masa amana, ka ce ga sana'a, ga miliyan kaza, ga dala kaza, ka zo mu fara kasuwa, mu rufa juna asiri, ka kula da shago, in kawo kuɗi da kaya, in baka kaza, ka bani kaza. Wallahi sai ya ƙoƙarin ya cire ka daga inuwar kai din, ya kore ka mai da kai rana. Wannan yau ita ce halinmu, ita ce ɗabi'armu. Ba amana, babu gaskiya. Ga mutum malam imani kamar mala'ika, amma wallahi idan ka bashi amana sai ya ci. Ka ga mutum ka yarda da imaninsa, ka ɗauki yarka ka bashi, bayan shekara 1, shekara 2, sai ya haɗa ta, ya zage ta, ya zage ka kai uban. In ba sa'a ba sai ya haɗa ma da kakarta wanda ita ta tsaya ta ce a bashi. Ba mu da gaskiya, ba mu da riƙon amana.